Rana ce ta tarihi da nuna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala idan muka yi la'akari da muhimmancin abin da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka. Ciroma, Allah ya kama. Mun baka wannan sarauta ta Ciroman Kano kuma ɗan majalisar sarki saboda ladabinka da biyayyarka ga na gaba da kai, da kuma ƙoƙarinka na sada zumunta tsakanin 'yan uwa na kusa da na nesa, tare da kyakkyawar mu'amala da kake yi da jama'a da kuma taimakon mabukata. Mun yi la'akari da ilimin da ka yi tun daga digirin farko a kan accounting a Jami'ar Buckingham, ka faɗaɗa zuwa digiri na biyu a kan tsare ƙasa daga ta'addanci a Jami'ar Leicester. Haka kuma ka zurfafa karatunka, ka ƙara wani digirin na biyu a kan hanyoyin binciken hana ta'addanci a Jami'ar Akhawayn da ke ƙasar Morocco. Haka zalika, mun yi duba da gogewar da kake ci gaba da samu a aikin da kake yi na ɗan sanda, wanda ya kai ka ga matsayin DSP, kuma ka zauna a wurare daban-daban, ciki har da jihohin Sokoto da Lagos. Yanzu kuma kana aiki a ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, NSA. Sarautar Ciroma sarauta ce mai muhimmanci a wannan masarautar. Ita dai sarauta ce wacce ka gaje ta a wajen kakanka, wato mahaifina wanda ka gaji sunansa, wanda shi ma ya gaje ta a wajen mahaifinsa, Sarki Halifa na ɗaya. Haka shi ma Sarki Halifa ya gaji wannan sarauta daga mahaifinsa, Sarki Alhaji. Allah ya gafarta musu tare da sauran magabatanmu gaba ɗaya. Ita wannan sarautar dama ta manyan 'ya'yan sarki ce, kuma kai ne Ciroma na 17 idan aka fara kirgawa daga zamanin Sarkin Kano Dabo. Waɗanda suka gabace ka a wannan sarauta, musamman kakanninka da muka ambata, sun riƙe ta da karsashi da muhimmanci da kuma ɗaukar nauyin jama'a da ba da jagoranci na gari. Domin haka muke maka nasiha ka biyo kan gwadaban da suka bi, kuma ka yi koyi da halayensu na nagarta. Haka kuma muna maka nasiha ka ci gaba da biyayya ga na gaba da kai, da haƙuri da jama'a, da juriya a duk inda ka samu kanka. Ka zama mai yawan bibiya da neman sani kan kyawawan halayen magabata domin koyi da su. Muna horonka ka ci gaba da ƙwazo da ƙarin neman ilimin addini da kuma sani a aikinka na ɗan sanda da kuma biyayya ga shugabanninka na aiki. Kada wannan sarauta ta sa ka yi ƙasa a gwiwa wajen kulawa da aikinka na ɗan sanda, kamar yadda mu ma ba ta sa mun yi sakaci da aikinmu ba lokacin da aka yi mana hakimci muna aiki a Babban Bankin Ƙasa. Allah ya taimake ka. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya taimaki addinin Musulunci da Musulmi a duk inda suke.